Ni ma ya ce, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma da suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ni ma ya ce, littafi na 14, yayin da littafin da ya gabata na 13 mun dakata ne daidai inda Hajiya Mariya ta gama duk wani bincike da ya kamata akan matsalar Ammi, aka haɗa ta da wani babban specialist da ke nan Teaching Hospital Sokoto. Da kanta ta yi magana da Alhaji Abu, aka saka lokaci, ya shirya musu tafiya su uku zuwa Sokoto domin matsalar Ammi. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin muka dakata. To yanzu da ni da ku sai mu ce tare ba tare da kace na ce ba. Lokacin da ya malami iso Lagos, ba ƙaramin tashin hankali shi ya yi ba, saboda abun da yake ɓoyewa ya bayyana. Sanin halin General Emmanuel ya saka hanjin shi kaɗuwa ba kaɗan ba. Ranar Monday manjoji suka yi zama na musamman akan abin da ya aikata, duba da ɗimbin shaidu da aka samu. Bincike da likita ya yi akan gawanta ya tabbatar a sanadin ciki da ta zubar ne ta rasa ranta. Ya malam bai bata musu lokaci ba, ya amsa laifin shi, inda aka cire uniform ɗin shi wanda ya nuna an kore shi a aiki, sannan za a tsare shi a cikin barak ɗin na wani lokaci. Sai da ya zub da hawaye saboda yadda aka tozarta shi cikin 'yan uwansa manya da ƙanana. Yana ji yana gani aka rufe shi. Mr. Emmanuel da ta samu labari kamar za ta yi hauka, domin bata ɗauka za a sassauta mishi ba. Ta so yadda ya kashe mata yarinya a kashe shi shi ma. Haƙuri mijinta ya bata akan babu yadda za a yi su hukunta su yi. Amma ya yi alkawarin yadda Justina ta wahala tare da mutuwar wulakanci, haka zai ba da dama a wahalar da Aminu har sai ya yi mutuwar wulakanci. Kaftin Sadiq ya samu labarin abin da ya faru da ya malam, wanda hakan bai mishi daɗi ba ko kaɗan, duk da basu rabu cikin salama ba, amma ya tausaya mai matuƙa akan ran nashi da aka cire. Yanzu shikenan wahalar da suka sha na karatu da training ya tashi a banza. Sadiya bata wani ji tausayin shi ba, domin abin da ya shuka ne ya fara girba. Idan ya yi wa ‘yar uwan shi ciki ya wulaƙanta ta ya kwashe lafiya, ai ba zai ma wasu ya tafi firi ba. Dama saura sati ɗaya su dawo, sai ya dawo da tafiyar nan da kwana 3 saboda ya taimaki aminin nashi. Tsaraba sosai Sadiya ta yi wa bebi na kayan sawa, takalma da jakankuna da ma dama kuma lokacin da za su taso suna waya. Ranar Sunday da misalin ƙarfe 8:30 jirgin su ya yi landing a Lagos. Dama ya saka an gyara musu gida. Bai tsaya bata lokaci bai saka wani sajan ya kai shi wurin da aka tsare ya malam. Sanin matsayin Kaftin Sadiq ya saka bai musa masa ba. Ya yi directing nashi har cell ɗin wanda ba shi da maraba da akulkin kaji, babu window sai duhu, ƙofar shiga ko yaro ɗan shekara 6 sai ya duka kamun ya kai ƙoƙarin ya kalli ya yi ƙoƙari ya ga ya shiga. Kukan ya malam ya fara ji da isansu wurin, wanda kurtu da sajen huɗu ke jibgan shi, wasu na bugu da rodi, wasu da katako, wasu da hannu, sai jini ke fita ta ko'ina a jikin shi. Kaftin Sadiq ya dakatar da su da ƙyar domin sun nuna umarnin General Emmanuel ne. Ko da ya ce a bari ya fito su yi magana, amma me baya iya tafiya saboda an bubbuge kafafuwan shi, sai da aka cicciɓo shi sai zuwa harabar wurin. Daga shi sai vest da boxer, duk sun ɓaci da jini suma. Fuska ya kumbura, idanuwansa sun kumbura, baki da hanci sai zub da jini yake, kafafuwa sun karye. Idan baka san shi sosai ba, ba za ka taɓa gane shi ba. Kuka Kaftin Sadiq ya fashe da shi tare da rungumo ya malam yana faɗin, "Ka kyauta ma kanka kenan. Yanzu irin wannan rayuwa da ka zaɓa ma kanka, kana ganin ya dace da kai kenan? Yanzu wa gari ya wayawa, saboda Allah kana namiji mai ilimi, jarumi, jajirtacce wanda ya san kanshi, da ka mayar da kanka haka, ka zubar mana da mutunci a idanuwan duniya. Wallahi kai asara, ka cuci iyayenka, Aminu." Ko da ya buɗe baki zai yi magana, jini ya cika mai baki. Tofar da dunkulallen jini yayi tare da haƙoran shi guda uku. "Sadiq, abin da na shuka shi nake girbewa. Haƙiƙa na ci amanan iyayena da ƴan uwana. Ga baby, na san Allah ba zai bani ba, dole sai haƙƙinsu ya kama ni, ba zai taɓa yafiya ba. Idan na mutu ni dai ka nema min gafararsu." "Stop it, Aminu, ba za ka mutu yanzu ba, sai ka gana da iyayenka da ƴan uwanka, kuma sai ka nemi gafararsu. Insha Allah zan tsaya maka sai an fitar da kai daga wannan zaluncin da suka ƙulla. Ai ba haka ya kamata a yi ba. Idan an sallame ka a aiki, wannan ba laifi ne ba, amma ba sa da right na tsare ka domin kai ba ƙaramin ma'aikaci ba ne." Yana nishi sama-sama ya sake zubar da wasu jini.
Kai ya Aminu, kada ka wahalar da kanka akan abun da na aikata, domin yana iya shafar aikinka. Babban buri na ka kula mun da Baby kamar yadda ka ɗauka a farko. Ka nema mun gafararta dama da na Ami ma baki ɗaya. Ko zan ɗan samu rahama a wurin Ubangiji. Zan baka address ɗin gidan Malam Saminu a Kano. A nan za su yi directing naka zuwa ƙauyenmu. Don Allah kaji. Ba na son jin wannan magana. Insha Allah tare da kai za mu je wurinsu kuma za su yafe ma, ka ci gaba da rayuwa kamar kowa. Muryan wani crew suka ji yana sanar da su Janar Emmanuel na neman Kaftin Sadiq a ofis nashin. Ya ce su mayar da shi, sannan su tabbatar sun ba shi abinci mai kyau ya ci ya huta. Kada wanda ya sake dukan shi, an jima zai kawo doctor a yi treating nashin. Yana isa ofis ɗin ya nemi izinin zama aka bashi. Janar Emmanuel ya fara da mishi barka da dawowa kuma yana taya shi murnar kammala course ɗin da suka tafi da sauran 'yan uwan shi. Gobe Monday za a ƙara musu girma cikin yardan Ubangiji. Cikin girmamawa ya amsa yana godiya. Ya ce abu na ƙarshe, yana ganin mutuncin shi, baya son ya saka kanshi cikin rigimar su da Aminu domin ba hurumin shi ba ne. Ya ce a mishi afuwa, amma yana ganin abin da aka yi wa Kaftin Aminu ba a mishi adalci ba domin ya yi wa ƙasa hidima. Katse shi ya yi da ƙyar ya ƙara kiran Aminu da kar ya ƙara kiran Aminu kaftin domin yanzu baya tare da su, an sallame shi a aiki. Kaftin Sadiq ya ce idan an sallame shi daga aiki a ba shi dama ya bar barrack ɗin, shine adalci. Cikin zafi rai Janar ya ce sai lokacin da ya ga dama, domin har yanzu ba a rufe Justina ba, sai ya kashe Aminu hankalin shi zai kwanta. Shi kuwa Kaftin Sadiq ya mishi alkawari sai ya fitar da Aminu domin zaluncin yayi yawa. Rai a ɓace bar ofis ɗin shi. Janar Emmanuel ya ce ya san inda zai bullo ma Kaftin Sadiq dan ai yana gaba da shi. To, Baby suna zaune a harabar hospital ɗin domin tun da aka shiga da Goggo babu wanda aka ba daman ganinta, kowa hankalin shi a tashe yake domin ba su san halin da take ciki ba. Anti Ladi ta jima da isowa, dama tana wurin Mu'azu ɗan Gusau, suna hanya da matansa. Misalin ƙarfe 3:30 jirgin su Ammi ya sauka a Sokoto. Dama ya yi waya da wani abokin shi kafin su iso, ya turo direba ya ɗauko su zuwa gidan shi. Cikin mutunci aka tarbe su a gidan Alhaji Ahmed, suka ci abinci, suka yi sallar la'asar, sannan suka nufi hospital ɗin. Tunda suka shiga harabar hospital ɗin gaban Ammi ke faɗuwa, sai maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take har suka fito domin zuwa ofis ɗin doctor. Lokacin su Mu'azu da ɗan Gusau suka iso hospital ɗin. Bayan sun gaisa, Anti Ladi ta tambayi matansu. Mu'azu ya amsa da suna gidan Goggo da yara domin an yi hutu. Shi ɗan Gusau hankalin shi na kan Baby da ta ƙara girma, komai ya cicciko kamar wata babbar mace, don yanzu babu abin da babu a jikinta. Ganin hakan anti ta umarci Baby ta bi bayan Mamman direba zuwa gida domin ta dafa abinci da za a kawo hospital ɗin. Ta san na gida da su Halima suka yi ba za su iya ci ba. Sai lokacin Baby ta ɗaga kai, cikin sa'a suka haɗa ido da ɗan Gusau wanda ke ta kallonta. Cikin sa'a suka haɗa ido ya sakar mata ƙayataccen murmushi. Miƙewa ta yi jiki a sanye ta kama hanya. Lokacin Sami suka doso hanyar da Baby ta biyo domin a corridor ɗin ofis na doctor. Babbar magana. Baby wacce kanta ƙasa, zuciyarta cike da tunani iri-iri akan rashin lafiyar gogon nasu, ji kawai ta yi ta ci karo da rodi wanda ke jere a gefen corridor ɗin. Tuni ta dawo hayyacinta domin jin muryar da ba za ta taɓa mantawa da ita ba a duniya. "Baiwar Allah, tunanin me kike haka?" Baby ta ɗago idanuwa, sai cikin na Ammi alamar mamaki da tsoro ya bayyana a fuskanta. Ita kuwa Ammi farin ciki ne fal a ranta domin ta jima tana kai kukanta wurin Allah ya bayyanar da Baby idan tana a raye. Pretending Baby ta yi kamar ma bata gane Ammi ba, ta raba gefen su za ta wuce. Ammi ta riko hannunta gam tana faɗin, "Ko a mafarki na ganki ba zan taɓa mantawa da wannan kamannin naki ba, ko da kuwa shekaru 1000 muka yi ba ma tare, bare kwata-kwata shekaru 7 kenan rabonmu da juna." Hajiya Mariya ta sake baki tana kallon ikon Allah. Shi kuwa Alhaji Habu da farko bai gane Baby ba saboda ta girma, sai daga baya da Amin ta yi magana ya gano bakin zaren. "Bayar Allah, ni fa ban san ki ba kuma ban san inda kika fito ba, dan Allah ki sake ni 'cause I have something urgent to do." Hajiya Mariya ta ce, "Ikon Allah, sai kallo, wannan wace ce kuma Ammi?" Tsuru-tsuru suka yi daga ita har Alhaji Habu domin sanar da Hajiya Mariya wace ce Baby kamar buɗe wani sirri ne na Ammi daban. Ammi Wacce ta daɗe da gane gaskiya, a kullum burinta bai wuce ta haɗu da Baby a raye ba domin neman gafara akan abubuwa da ta aikata mata. Tabbas ta san haƙƙin Baby ke bibiyanta tun a duniya. Allah ya bata komi na jin daɗin rayuwa, sai ya hana ta haihuwa, wanda ta san hakan wani hikima ce ta Ubangiji ta samu gyara kuwa ta gyaggyara kurakuranta na baya. Ta san ta zalunci Baby, ko shakka babu, wanda Allah ba zai ƙyale ta ba. Cikin kuka mai cire ta ce, "Anti Baby ɗiyata ce ta cikina, ni ce na haife ta, wallahi rabona da ita shekaru 7 kenan, sai yau Allah ya haɗa mu." Hajiya Mare da mamakin duniya ya cika ta, ta rasa abun cewa. Iya binciken da ta yi akan Ami bata taɓa saninta ta taɓa haihuwa ba, duk yawon barikinta sai yau. Baby ta ce, "Bayar Allah, ni fa ban san ki ba, haka ban taɓa ganin ki ba, ni marainiya ce, iyayena sun jima da rasuwa, don haka ki nemi ƴarki tun dare bai miki ba." Ƙwace hannunta ta yi ganin Mamman direba na nufo inda suke. A hanzarce ta bar wurin Ammi. Ammi ba ƙaramin kiran Baby take ba, "Baby, baby, baby," ko waige ba ta yi ba, bare ma ta amsa. Tana isa wurin mota ta rushe da wani irin wahalaltaccen kuka. Wurin da su Ammi suka tsaya nan Mamman direba iso tare da miƙa wa Alhaji Habu hannu, suka gaisa, yake tambaya ko Baby ta samu wani laifi ne, ta musu wani laifi ne. Girgiza kai yayi yana faɗin, "Ko ɗaya, mun jima muna neman ta." Yana nuna Ammi, "Wannan ita ce mahaifiyarta, shekaru 7 kenan tana roƙon Allah ya bayyanar da Baby. Ikon Allah, amma wanda ya kawo ta wurin mu cewa yayi marainiya ce. Zai iya yiwuwa domin ko da ta bar hannun mahaifiyarta bata san ita ce ta haife ta ba. Wannan magana babba ce, yanzu abin da za a yi, zan baku adres na inda muke zaune, zuwa dare lokacin hankali ya kwanta kowa ya dawo gida, kwa iya zuwa a yi magana a natse." "Gaskiya da ka kyauta mana kuwa," cewar Ammi. Faɗa ya musu sosai tare da bada namban wayar shi suka yi sallama. Kwatance fa ya musu. Ko da ya isa wurin mota, Baby na kuka, bai ce da ita ƙala ba, ya buɗe motar ya shiga, suka kama hanyar gida. Shiru kowa da abin da yake tunani a cikin zuciyar shi har suka isa gida. Ta fice ba tare ta ce da shi komai ba zuwa cikin gida. Hayaniyar mutane ya ƙara baƙanta ranta domin ba ta son damuwa a wannan lokaci. Sallama kawai ta, cikin sa'a babu kowa a babban falon, duka suna a falo na Goggo. Ta nufi ɗakinta tare da fashewa da sabon kuka, bata lura da mutum saman bed ɗinta ba, ta faɗa tana ci gaba da kukanta. Subhanallahi, shine abin da Aisha ta faɗa, wacce ba su taɓa haɗuwa da Baby ba sai ranar, domin a Egypt take karatu. Aisha ita ce babban ɗiyar Mu'azu. Suna zaune ne a Kaduna. Bayan ta kammala Nigerian Turkish Kaduna, ta samu admission a Egypt, tana shekaranta na biyu kenan, ta zo hutu. Kwata-kwata bata wuce shekaru 20 ba a duniya. Ɗago Baby ta yi cikin firgici tana faɗin, "Goggo ce ta rasu ko wani abun ne ya faru da ita?" Shab Baby ta ma manta daga hospital ta fito, nan take ta share hawayenta tana girgiza mata kai. Nan nauyin ajiyar zuciya Aisha ta aje tana hamdala, still idanuwanta na kan Baby. "What's wrong with you?" "Nothing," ta faɗa a taƙaice tana ci gaba da share hawayenta tare da tashi daga saman bed ɗin za ta fita zuwa kicin. Aisha ta riƙo hannunta, "Kada ki ɓoye min komai Baby, tun kafin ki zo gidan nan na samu labarin ki wurin grandma." Haka take ce ma da Goggo. Ba yabon kai ba, tun da aka haife ni duk a cikin jikokin Goggo ta fi ji da ni. Allah ya haɗa jini mu sosai. Ba ta iya ɓoye soyayyarta a gare ni ko a gaban kowane ne, matuƙar ƙoƙarin kyautata mata mutum yayi to. Dalilin hakan ya jefa hassada da ƙyashi a zukatan wasu daga cikin jikokin nata, musamman ma Jamila da Riliya, yaran Anti Ladi. Wannan dalilin ya sa Daddy na ya saka ni a boarding school tun da na gama primary school, ko hutu aka yi baya cika zuwa da ni. Lokacin sallah ba shine kaɗai nake zuwa lokacin hidiman sallah, dan baya son kasancewa tare da ni sai don gudun ɓacin zumunci, shi yasa ma yake turo ni, amma ba kamar ma da ba zan zo ba. Grandma ta yi faɗa har ta gaji, haka ta haƙura da maganan. "Ina so ki saki ranki, duk abin da ya samu bawa muƙaddari ne daga Allah Subhanahu wata'ala, ki haƙuri." Maganganun Aisha ya sanyaya zuciyar Baby. A karo na farko ta ji wani abu kuma ta ji mutum na ƙaunarta, kuma zuciyarta ta aminta da Aisha a karo na farko a rayuwarta. A hankali ta furta, "Na gode da shawara, zan kiyaye." Murmushi ta sake, "Shikenan Baby, Allah ya bar mu tare." Murmushi Baby ta ita ma ta ce, "Amin. Yanzu ina zaki kuma?" "Kicin, zan dafa musu Anti Ladi abinci." Mun ma matsala, duk masu aikin gidan nan sai ta saka ke? Na saba ai, babu matsala. Katse ta yi. "You mean kin iya girki?" Nodding ta yi. "Lallai Ni kam daga Indomie sai macaroni sai snacks kawai na iya. Shi ma saboda ummina tana matsawa idan na zo hutu mu shiga kicin tare da shi, shi yasa na iya. Snacks is my favorite. Shi yasa na koya varieties. Murmushi kawai baby ke sakewa domin abin da ke zuciyarta daban ne. Ganin Ami da ta yi yau ya fama mata tsohon gyambon da ke zuciyarta. Maganar Aisha ya katse ta. "Kin gaida su Ammi, ummi na?" "Ban gan su ba." Shine amsan da baby ta ba Aisha. Riko hannunta ta yi suka je ɗakin grandma. Baby ba ta so zuwa ba saboda matar ɗan Gusau kwanan duniya suka haɗu karuwa take kiranta saboda abin da ya faru tsakaninta da mijinta shekarun baya da suka wuce, amma bata manta ba. "Excuse," Aisha ta ce suka shiga tana riƙe da hannun baby. Anti Hauwa, ummin su Aisha. Ta faɗaɗa murmushinta, "Maraba da 'yan matan gogo." Murmushi baby ta yi ta zube 'yar ƙasa tana kwasan gaisuwa. Farat Anti Barki matar ɗan Gusau ta amsa da, "Karuwan gidan gogo, kina lafiya?" Magananta ya ma Anti Hauwa ciwo matuƙa domin tun ba yau ba take kiran baby da wannan suna. Ta sha mata nasiha akan ita ma uwa ce. Tana da ɗiya mace wacce ba za ta so a danganta Husna da irin wannan mummunar kalma ba, amma sai gashi ita ce ke kiran ɗiyar mutane da wannan suna, subhanallah. Amma Aisha, ku koma falo kun ji? Aisha riƙe da hannun boy za su fita, Anti Balki ta ce, "Wallahi Hauwa, idan kina sakar ma wannan shegiyar yarinya fuska, wata rana sai kin koma da kin sani. Ai da haka muka fara, na ɗauke ta tamkar 'yar da na haifa a cikina, ashe butulu ce. Kawai na je na kama ta rungume da mijina, shegiya mara asali." Gani Hauwa ta yi wannan ba maganar da za a yi a gaban yara ba ne, ta ce da Aisha ta haɗa kansu Khalifa da Husna su koma falo. Murmushi wanda ya fi kuka ciwo baby ta yi domin bata ga laifin Anti Barki akan baƙaƙen maganganun da take yaɓa mata ba. Laifin iyayenta ne take gani, wanda su suka fara wulaƙanta ta duniya, don wani ya wulaƙanta ta a baya ma ba wani abu ba ne. Ba su ɗauke ta a bakin komai ba, how will she expect someone to respect her? Kicin ta shiga ranta a dakule. Aisha ta kunna musu Khalifa TV, ta biyo baby kicin tana kwantar mata da hankali tare da bata labarai na ban dariya tana koyon girki. Har baby ta haɗa faten dankalin Turawa da wake, sannan ta fara haɗa pepper soup na ɗanyen kifi. Da masu su Ali dama su Halima sun yi tuwon shinkafa da miyar kuka na dare. Zuwa 5 na yamma suka gama komi, ta shirya a food plus ta zuba cikin basket. Dama tana fashin sallah, wanka kawai ta yi ta saka riga da zani na shadda tana jiran Aisha ta fito a kai su hospital. Domin sa Anti Barki bayan sun gama hutawa suka nufi hospital ɗin da sauran yara. Aisha na idar da sallah ta ɗauko Arabian gown maroon color ta saka tare da yani kanta da veil fari. Kallon sama da ƙasa ta yi wa baby tare da tuntsurewa da dariya har da hawaye. "Wani irin dressing ne haka kamar tsohuwa? Haba yarinya. Kin ba da ni wallahi. Kin san Allah ko ummi na ta bar ɗaura zani bare ke sweet 17." Umma kawai baby ta ce da mm kawai baby ta ce domin ba ta da wata natsuwa na yin wani kwalliya a yanzu. Babban addu'ar ta kada Allah ya sake haɗa ta da Ammi a hospital ɗin. "Come on, wear something sexy, my dear." Ta faɗa haka ne cikin tsokana. Babu yadda baby ta iya, haka ta koma ta saka doguwar riga ita ma na bakar jallabiya da mini hijab fari ta fito. Aisha ta ce, "Ko kefa ‘yan mata." A haka suka nufi wurin mota inda Mamman direba ke jiran su sai hospital. Can kuwa bayan su baby sun tafi, Ami ta ci gaba da rera kukanta wanda da ƙyar Alhaji Abu ya rarrashe ta suka isa wurin ofis ɗin Dr. Raji. Wata nurse Alhaji Abu ya tambaya ko yana ciki, ta tambaya ko suna da appointment da shi, ya mata bayanin shi. Ta je ta sanar da shi shine. Da ta je bayan da ya ce wai su ɗan jira. Ko da ta fito ta sanar da su akwai patient, su bari ta fito sai su shiga. Godiya mata suka samu wuri suka zauna. Hajiya Mara yana kwantar mata da hankali har aka ba su daman shiga. Bayan sun gaisa yi wa Ammi wasu 'yan tambayoyi, ta ba shi amsa yana rubuce-rubuce. Zuwa wani lokaci ya mika wasu takardu guda uku, wanda biyu gwaje-gwaje ne za a yi ma Ammi a ɗakin gwaji, blood, urine and sperm test, sputum test. Ɗaya kuma hoton ciki, ultrasound.
Wanda sai gobe da safe za ta dawo domin yamma ya yi. Godiya suka mishi sannan suka fita. Ami ta so su wuce gida da Baby ta yi tsaye. Alhaji Abu ya ce ta yi haƙuri har dare kamar yadda Mamman ya faɗa musu. Dole ta haƙura ba don taso ba suka nufi gidan da suka sauka. Lokacin da Baby suka isa hospital, Goggo ta samu sauƙi sosai. Dama ɗan sauran numfashi ne kawai aka jona mata injin yin shi da ƙarin ruwa. Dama tana da ɗan chronic asthma sai high blood pressure. Awanni 10 ta yi a ɗakin taimakon gaggawa, aka mai da ita amenity ward domin ta ƙara samun isasshen hutu. Ko da suka isa ɗakin cike yake da mutane, Gogo tana shan shayi, ganin su Baby ta faɗaɗa murmushi tare da ware hannayen ma Aisha. Hawaye cike da idanun Aisha ta faɗa jikin Gogo tana faɗin, "Grandma, I miss you so much. I can't bear to see you in pain. Shh, I am feeling much more better now. Insha Allah ba zan mutu ba sai na ga aurenki, Ishanle." Aka saka dariya banda su Jamila da haushi ya cika su don sun tsani su kalli irin soyayyar da ake nuna ma yarinyar nan. Baby ta ce, "Sannu Goggo, ya ƙarfin jikin?" Ta amsa, "Na ji dama dama sosai Baby, sannu da ƙoƙari. Allah ya miki albarka, ya jikin iyayenki?" Aisha ta amsa da amin ya Allah. In ya ji kan iyayenki. Aisha ta amsa da amin ya Allah. Addu'a da Goggo ta yi ya saka Mamman direba ya tuna da mutanen da ya haɗu da su ɗazu wanda suka ce su ne iyayen Baby. Anti Ladi ta harari Baby, "Za ki serving abinci ko sai an faɗa miki abin da za ki? Baki san aikin ki ba ne?" Cikin rashin kuzari ta ciro plate ta tare da tambayan Goggo abin da za a zuba mata. Ta ce ta fi buƙatan faten doya. Anti Ladi ma faten ta sha, Jamila da Riliya kuwa pepper soup aka zuba musu. Jin Goggo ta yi girkin ya mata daɗi ya sa ya ɗan Gusau ya ce ta zuba mishi pepper soup ɗin. Ai kuwa Anti Barki sai aika wa Bebe ɗan uwar harara take kamar idanuwanta za su faɗo. Wata nurse ta shigo tare da cewa kowa ya fita, mara lafiya na buƙatar hutu. Sun cika ɗaki da surutu sai cacacacacacaca suke yi. Babu musu suka fito, kowa ne da filan nashi na abinci suka baje a babban darduma da aka kawo daga gida, maza na gefe, mata na gefe da yara. Aisha ko kallo Suriliya ba su ishe ta ba, ta ja hannun Bebe suka koma gefe tana nuna mata pic ɗinta na Egypt a babban wayarta. Mamman direba wanda shi ɗaya ya rage a ɗakin ya sanar da Goggo abin da ya faru ɗazu, ai ko mamaki ya cika ta domin dai Sadiku ya ce mata iyayen yarinyar nan sun rasu. Su wane ne wa'annan kuma? Ya zama dole ta koma gida yau domin a yi komi a gabanta da dare. Idan har ƙarya Sadiku ya shirya mata zai ga ɓacin rai kuwa. Cewa ta a kira mata ɗan Gusau ya amsa mata ya koma. Babu yadda likita bai yi da ita ba ta yi haƙuri har gobe, fafur ta ƙi amincewa, ta ce ita ba za ta taɓa haƙura ba. Dole ya ba sallama ya jaddada musu a kula da shan magungunanta cikin lokaci, duk aka san yadda za a yi dai a tsaida mata kar ta ƙi shan magani, duk wasu ƙa'idoji a kiyaye. Nana suka haɗa kaya suka nufi gida, kowa na mamakin wanne dalili ya saka Goggo ke son komawa gida. A gida ta tara su da ƙarfe 8 na dare kowa ya same ta a cikin babban falo akwai magana. Ranar Monday da misalin ƙarfe 10 na safe aka ƙara wa Kaftin Sadiq girma ya koma General Sadiq Mangal. Cikin karramawa aka gama komai, duk wanda suka tafi training an ƙara musu girma. Nana nan dai aka ci gaba da bushe-bushe, kaɗe-kaɗe, ciye-ciye da shaye-shaye har ma biyu na rashin. General Emmanuel ya shirya maƙarƙashiya aka yi wa General Sadiq Mangal transfer zuwa Imo State domin cikar burin shi akan ya malam wanda ya alƙawarin sai ya saka an kashe shi da azaba kamar yadda ya kashe mishi Justina. Sai gashi Sadiq na son zama masa matsala. Jin wannan bayani a bakin manya, Janar Sadiq Mangal ya gane makircin Janar Emmanuel ne kuma ya san ta inda zai bullo mishi. Dama an bashi hutun sati 2 ya je ga gida kafin ya koma Imo State. Sadiya ko da ya sanar da ita wannan labari bata ji daɗi ba ko kaɗan. A ganinta bai kamata mijinta ya saka kanshi cikin rigimar Aminu ba domin bashi da mutunci ko kaɗan bare tausayi. Wurin babban su gaba ɗaya Janar Sadiq ya nufa tare da neman alfarma a bashi Aminu tun da ya amshi laifin shi kuma an mishi An karɓa masa uniform nashi, babu wani hujja da zai saka a mishi wannan tsatsauran hukunci haka. Na take a nan take aka rubuta takarda na sallamar Aminu daga barrack ɗin, aka bashi ya kai wa Janar Emmanuel. Cike da farin ciki ya tafi ofis ɗin ya bashi. Rai a ɓace ya karanta tare da nodding kai cikin baƙin ciki. Ya bashi damar hukunta, ba bashi damar hukunta wanda ya masa laifi ba. Domin yanzu matsayinsu ɗaya, ba hali kuma ya ce zai ma Sadiq ɗin gardama. Saka hannu ya yi a takardan ya miƙa wa Janar Sadiq. Cikin matsakaicin farin ciki ya miƙa wa wani kurt. Aka fito da ya malam wanda yake kamar matacce, ko ƙwaƙwaran motsi baya iya yi saboda azaba. A hanzarce aka saka mai shi a mota aka nufi hospital da shi. Ƙarfe 8 na dare a ƙofar gidan Goggoye wasu Ammi. Dama an san da zuwansu, mai gadi ya wangale musu gate suka shiga harabar gidan. Mamman direba ya musu iso har babban falon gidan da ke shaƙe da mutane. Da sallama suka shiga aka gaggaisa. Goggo ta ce, "Barki matar ɗan Gusau, Hauwa matar Mu'azu, Aisha, Khalifa yaran Mu'azu, Jamila, Rilya yaran Antiladi, Husna da Boy yaran ɗan Gusau." Duka suka shiga falonta na ɗan lokaci za su tattauna magana mai muhimmanci da baƙi. Kowanne fuskan shi ɗauke da mamaki domin dai ba su taɓa ganin wa'annan bayan Allah sun zo ba sai yau. Falon ya rage daga Goggo, Antiladi, ɗan Gusau, Mu'azu sai Mamman direba, ƙanin mijin Goggo. Daga murya Goggo ta ce, "Baby." "Na'am," ta amsa tare da fitowa da hijab nata. Dama idan da baƙi a gidan ba ta fitowa haka nan saboda da manya-manyan bobs ɗinta take yanzu ba ta yadda. Da sallama ta shigo falonta, nan take gabanta ya faɗa daram dam dam. Lokaci ɗaya suka haɗa ido da Ammi, a hanzarce ta sauke nata idanuwan ƙasa tare da samun wuri gefe ta zauna. Goggo ta ce, "Bayan Allah, zan so jin abin da ke tafe da ku domin ina a gadon asibiti na samu labarin dalilin da yasa na dawo gida kenan domin jin gaskiyar magana da bakin ku." Alhaji Abu ya fara godiya, ya tabbata ya yi godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai kowa mai komi, mai yin yadda ya so kuma a lokacin da yake so kuma a wurin da yake so kuma abin da ya tabbata. Suna na Alhaji Abubakar, wannan ita ce uwar gida ta Hajiya Mariya, ga amarya Hajiya Hadiza wato Ammi, daga Kano muke. Kamar yadda Malam Mamman ya sanar da ke, babu tantama Baby ɗiya ce ga Hajiya Hadiza Ammi. Ita ce ta ɗauki cikinta na watanni 9 ta haife ta har ta shekara 11 a hannunta. A lokacin da zan aure ta kenan sai zaman Baby ya koma hannun mahaifinta mai suna Kaftin Aminu, Lagos yake aiki. Tun daga lokacin da muka danka Baby a hannun mahaifinta ba mu sake samun labarinta ba sai yau da muka haɗu da ita a hospital bayan shekaru 6 kenan. Baby ta katse shi, "Wallahi Goggo ban san ku ba, ni ko ganin su ma ban taɓa yi ba sai yau, iyayena sun jima da rasuwa." Tana kuka mai cin rai ta faɗa. "Baby, yau ni amminki zaki ce baki san ni ba? In raini cikinki wata 9 zuwa haihuwa, rainonki, ci da shanki, har sutura babu wanda na gaza, amma yau kina nunawa duniya baki san ni ba?" Mamaki ya cika kowa a falon, musamman Anti Ladi wacce bata ɗauki Baby a bakin komai ba, ashe tana da asali da gata fiye da tunaninta. Su ya ɗan Gusau sanyi jikinsu ya sosai, yayin da Gugu ta gano wani abu cikin wannan muhawarar nasu. Alhaji Habu mamaki yake yadda Baby ta girma ta zama mace mai taurin kai da kafaffen zuciya. Ita kuwa Hajiya Mariya da bata san gaskiyar magana ba shiru ta yi. Goggo gyaran murya ta yi, "Ku dakata dukanku. Ke Baby, menene dalilin ki na cewa ba mahaifiyarki bace bayan kina da yanayi da siffar jikinku ɗaya, bambancin ku launin fata da fuska kawai ya bambanta ke da ita?" "Goggo, wallahi ba gaskiya ba gaskiyanta bane. Kin san dai ban taɓa miki ƙarya ba ko? Idan baki yadda ba ma a kira Uncle Sadiq idan ya san su shi ma." Baby bata da masaniya akan General Sadiq ya san abin da ya faru tsakanin ya malam da Ammi. Anti Ladi uwar gulma ta yi saurin dialing number General Sadiq tare da sakawa a cikin speaker. Har ya yi ringing ya katse bai ɗaga ba saboda lokacin suna a cikin hospital da ya malam ana ƙoƙarin ya saka hannu a shiga da shi emergency unit. Goggo ta kalle su, "Bayan Allah, gaskiya ba za mu amshi uzurinku ba har sai mun tattauna da wanda ya kawo Baby, amana ne aka danƙa mana. Yanzu ku yi haƙuri ku tafi, kwa dawo wani lokaci." Kuka Ammi ta fara tana faɗin, "Hajiya, dan girman Allah ki min rai, ba zan iya tafiya ba tare da Baby ba. Ita kenan ƙwal da na mallaka a duniya, daga ita har yau Allah bai sake bani haihuwa ba.
Na san na tafka kuskure a baya wanda son zuciya ne da sharrin shaiɗan, sai zuwan ƙuruciya da ke ɗawainiya da ni. Wallahi baby, na yi nadama, na gane gaskiya. Ku bani baby mu tafi tare. Zan nuna mata gata fiye da yadda kuke tunani. Zan nuna wa duniya ita ma ya ce kamar kowa. Wallahi ba zan bi ki ba. Na gummace in ga ranar mutuwata don koma gidanki. Sai yanzu kika san ni ma ya ce kamar kowa, saboda Allah ya fara nuna miki ishara tun a nan duniya. Ai kaɗan kika gani ma, sai Allah ya fitar mun da haƙƙina a kanku. Ai saukar mari mai lafiya ta ji a kumatunta wanda sai da wuta ta ɗauke mata, jik take tsit, wurin yayi shiru. Ba kowa ne ya nausar da ita ba illa Mu'azu. Ya lura tana neman wuce gona da iri. Shi mutum ne da baya ɗaukar raini ko kaɗan, musamman daga na ƙasa da shi, haka baya ba da dama a raina babba a gaban shi. Wannan dalilin ne yasa bai cika shiga sabgar kowa ba, iyakan shi da mutane, tsakaninsa da mutane kawai gaisuwa. To, ko ku me za ku yi tunani a wannan al'amari? Ya zo ya gabza ma yarinya mari, ni ma zan dai bani tsoro irin wannan mari haka. Kai, ka ji fa kariya kaman fa bana na auren fa. Abun ya faru fa. Mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Ku yi haƙuri, sai mun haɗu gobe. Ni ma ya ce, littafi na 14. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin.